Cikin sallar su ba ambatan Allah. Ambatan Allah a cikin sallah, karanta Qur'ani yana ciki. Karanta Qur'ani a cikin sallah yana daga cikin ambatan Allah. Allah ya ce sad wal Qur'ani zikr. Qur'ani ya kasance abin ambatan Allah ne. To da yawa daga cikin mutane a cikin ayoyin da ake karantawa babu tadabbur. Ana so mutumin da yake karanta Qur'ani a cikin sallah ya rinka tadabbur. Menene tadabbur? Ya rinka hankalto ayoyi wa'anda yake karantawa na azaba da na rahama da na tsoratarwa da na kwaɗai, dukkansu ya rinka kulawa. To matsalar da muke da ita, yan uwa musulmi, dole ne mu samu rauni ɓangaren addininmu, kuma dole wani in ya zo yana mana nasiha mu gani kamar ya tsananta mana, saboda ba mu karatu, ba mu karatu, ba mu mu da karatu, mun wanke hannunmu da karatu, ba a karanta mana. Abinda muka sani shine abinda kalla daga cikin musulmai ka samu wanda ke koya addinin shi yanzu. Ba a zuwa makaranta, ba a zawa wa'azi, abubuwa ne kowa abin da yake gama mu masallaci wannan sallan nan, ita ma babu ruwanmu yadda aka yi ta oho. To wallahi wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Yadda kake so ka gane sunna, ka gane addini, in dai baka kasanta wurin karatu ko kuma kai baka karatu da kanka, to gaskiya za ka yi sunna akan kuskure, za ka yi sunna akan kuskure. Fama aksaruhum, su suka yi yawa. Ka ga mutum wallahi tallahi da ka biya kuɗi ka kai haji, wallahi tallahi gara ka koyi karatun gyaran ibada ka a wa'annan kuɗin, gara ka ba wani malami ka ɗauke mishi ɗawainiya shekara guda yana zuwa yana zuwa yana maka karatu, wallahi. To amma sai muka ɗauka muka ba ibada mahimmanci fiye da ilimin da zai gyara ibada. Muka ba ibada mahimmanci fiye da ilimin da zai gyara ibada. Shi kuma ibada tana zawa ne bayan ilimi, ba ibada ba ce take gabata ilimi. Ibada tana zawa bayan ilimi. Dukkan mutum zai bautawa Allah ne cikin abin da ka sani. Abin da baka sani ba, ba a cewa ka bautawa Allah da shi. To qalilun minan nas, kaɗan ne daga cikin mutane wanda suke son tsaya karatu. Me ya kamu muke tsare ku? In aka zo masallaci sai mun yi kwawa, mun yi sharaba, mun yi tsaye, mun yi wa'azi, saboda in aka zo muka zauna muka ashe tabul, ba ku tsayawa, ba ku tsayawa. Kuna can kuna hira, kuna can kuna surutu, sai kun ji ladan ya ce Allahu akbar kuma ku dawo. Kuma in kuka tashi kuka tabka ɓanna, muka yi magana kuma mu yi kacci da ku a masallaci. Wannan shine gwagwarmayar da ake ke. Ba a karatu kai yani ya za a ka gane addini ba karatu? Ta ya za ka gane wannan sunna ce? Ta ya za ka gane wannan bida'a ce? Ta ya za ka gane wannan aqida ce, wannan shirka ce, wannan bida'a ce? Babu karatu, ina ne za a? Dole dole ne ka sa ma kanka wajibi ne ka je karatu. Dole dole ne ka fidda ma kanka wani lokaci, wani masallaci inda kullum kana zama kana koyan addini. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana muhimmancin zawa wurin karatu. Jibril da ya taho ya tsallake mutane ya tambaye shi, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Di ya gaya mishi, ya ce tashin kiyama, ya ce duka suka yi. Jibril sai ya tahiye shi, sai ce ya Umar, atadri man sa'il? Ya ce Jibrilu atakum yu'allimukum maza dinakum. Jibril ne ya zo ya koya muku addinin. To fa yanzu ka diba wani zamani da muke, shi yasa duk malamin da zai wa'azi to musulmai ba za su fahimce shi ba, saboda babu karatu.